Bari in nuna muku trick guda biyu masu matuƙar mahimmanci. Na farkon shine division by 5. Duk lokacin da aka ce ka raba wata namba gida biyar, misali idan ka ɗauki takwas ka raba ta gida biyar, kada ka tsaya wahal da kanka. Ɗauki wannan namban ta sama sau biyu, takwas sau biyu zai ba mu 16. Sai ka sa point a nan, shi kenan 1.6 shine 8 divide by 5. Misali na biyu, 15 ka raba ta gida biyar, na san uku za ta bamu, amma bari mu gani ko zai aiki a nan. 15 sau biyu zai bamu 30 ko? Sai ka saka decimal point a nan. So amma ai 3.0 da 3 duk ɗaya ne. Don kun san da an samu point 000 duk ba su da wani amfani. So trick na biyu da zan nuna mana shi ne kuma multiplication by 11. Duk lokacin da aka ce ka yi times ɗin wata number sau 11, komi yawan wannan number. Misali na ɗaya, kana da 35 sau 11. Abin da kawai za ka yi shine uku nan ta farko ka saka ta, ka ba da space, sai ka sa biyar. Me za ka yi nan gaba? Sai ka tara wayannan nambobin su biyu. Uku a tara da biyar zai bamu takwas. Kenan 385, 385 shine 35 times 11. Bari in bamu wani misali kuma. Kamar misali a ce muna da 56 sau 11. Ka aji biyar a nan, ka aji shidda a nan, sai ka tara su. Idan ka tara biyar da shida za ka samu 11. To ba za ka sa 11 na ba saboda digit ce guda biyu. Sai ka sa ɗaya a nan, sai ka kawo ɗaya a nan. Ƙarƙashin wannan biyar za ka samu shidda, kuma ga ɗaya ga shidda. Kenan, oh, ban sa times a nan ba. Kenan 56 sau 11 zai ba mu 616. Komi yawan number, bari ba mu wani na ƙarshe. 136 sau 11. Wannan number ta farko ka aje ta, ta ƙarshe ita ma ka aje ta. So me za ka yi? Shidda a tara da uku zai ba mu tara. Uku a tara da ɗaya zai ba mu huɗu. 1496 shine 136 sau 11.